Wata malam, a bayani na baya kace akwai shubuhat bil haram wa shubuhat bil halal. Malam, ko zai wani ƙarin bayani ya za mu yi mu gane inda wato shubuhat din suka haɗu haka?
Wato ka gani a shubhat, abin da ake nufi shubhat su ne wasu abubuwa waɗanda suna fuska na halal da kuma fuska na haram. Wato waɗannan abubuwa suna da yawa, saboda yawan su ma ba za ka iya ka kama sunan wani a cikin su ba. Amma idan ka lura, ai da kwai abubuwa cikin kasuwanci a halin yanzu ake yi, akwai shubha. Wato kamar misali, ɗan kwangila, an ba shi kwangila, an ba shi kwangila da sharaɗin zai yi wannan aiki a kan kimanin abu kaza za a ba shi. To idan ka lura, wani lokaci shi kanshi, wato abin da ake ce masa ard, wato abin da takardar da zai gabatar na neman na contract ɗin kansa, akwai wasa da ake yi. Watakila ma ya samu leakage na labari, ya rage farashin abin da zai yi nan, don ya san tun daga nan ya ba da farashin da bai kai na sauran mutane ba, shi ya samu. A cikin wannan ka gani zai zo ya rage wani abu daga cikin kuɗin da aka ba shi ɗin ba, ya rage wani abu. To a nan kaga shubha ta shiga. In ka lura da yardan gwamnati ko kuma jihar da ta ba shi contract ɗin, sun yarda da suka ba shi, sai ka ga halal ne, su ne suka ba shi. Amma in ka lura da wayo da shi ke sakawa a ciki, ya gutsura nan, ya rage nan, sifofin da ya bayar kuma sai ya caccanza wasu abubuwa, mai wani yawan siminti da aka ce ya sa ko karafin da ya sa. Na yi bayani a kansa. Ba shi izini, wannan abu ciniki ne aka ciniki ne aka yi duk ba su ya yi Musa su ne, kaga za ka ci halal ne. In ka duba irin rashin gaskiya da ake yi a ciki, kaga haramun ne shiga a cikin nan. To abubuwa irin wannan suna da yawa. Kamar ka sai da abu, ɓarawo ne zai sayi makami a wurinka, ka sai masa makami, ka san ɓarawo. Ba hana ka yi ka sai da abu ba, amma dai ka san dai makamin da ya ɗauka da abin da zai je, ba zai je ya farauci naman da jeji ba ne. To a nan ka gani shi ma shubhar ta zo ta shiga, ba za ka iya ka tabbatar cewa zai je kashe wani ba. Amma yawanci daga al'adun, daga halayensa, abin da zai faru ke. To kaga shari'a ta ba ka izini ka sayar abunka, za ka iya ka sayar ne, amma kuma ka ga ka tuna halayen wannan mutum, za ka yi a ranka abun ba ba watakila ka taimaki wani mutum akan aikata barna. To irin waɗannan duka suna daga cikin shubuhat. Shubuhat dai shine duk wani abu wanda yake da akwai fuskarsa na halal kuma akwai fuskarsa na haram. Riga mai kyau, ka ga riga mai kyau ɗin nan, tunda aka ce ka khudhu zinatakum inda kulli masjid, ya halatta. Qul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizq. Kana iya sa kaya, ka saka kaya mai kyau. To an ka lura, watakila wannan kaya sa ka kai alfahari, kai ta amma ka fita daga layi, ka samu girman kai da sauransu. Kaga a nan kaga halal ne, amma kaga shubha ta zo ta shiga maka. Wannan fa in zuciya yana da rai, in zuciya ya mutu ba ta sani, domin zuciya ya riga ya mutu. Kaga ba hana da wani sahabi ne ya tambayi manzo Allah, yake masa, ya manzo Allah, mutum yana so ya sa kaya mai kyau, ya yi wanka, ya gyara fuskarsa, ya gyara jiki, yana son jikinsa mai kyau, tufafinsa mai kyau, wannan yana daga cikin girman kai? Ya ce a'a, girman kai dai shine wato ghamtul haqq wal idra'u bin nas, wato rashin karɓar gaskiya daga bakin mutane da kuma raina mutane shine girman kai. Amma sa kaya mai kyau ba girman kai ba ne, to kaga ya zama halal. To amma shin duk masu sawa suna da irin wannan tunani ne? To kamar mace, an ce mata duk a duniya ne wanda mijinta shine kaɗai, za ta yi ado a idon mijinta ne kawai. Amma kowa ya sani matarsa za ta fita, za ta dinga yin ado, zuciyarsa yana tunani, to wannan adon kai wa za ta fita? To ta yi wannan ado mai yiwa ne saboda ƙawayenta su yarda cewa tana zaune a wuri mai daɗi. Ta wannan halal ne kuma abu ne fassara ne mai kyau. Amma kuma wani lokaci fa ta yi saboda samari su ganta ba. To kaga a nan kuma abu ya zai. To shubuhat suna da yawa. Harkar da Allah